Ni wallahi ba zumunci.
Ni na san tun daga kin fito kiya ta wannan magana, na san wallahi wani abu aka so a ga miki, wannan ba shi kenan ba.
Jarumar TikTok Alfa Chal Borno ta bayyana wa Nura T-Boy cewa daga yanzu fa ba ta son sa, ba ta kuma ƙaunarsa a layin soyayya. Domin ta ce ta gano Nura T-Boy ɗin yana mata maƙarƙashiya a soyayya, saboda haka ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda.
Zan iya ba ni. Wallahi ba ni iyawa. Tunda tun kafin a yi auren akwai halin ɓoye-ɓoye tsakanina da kai. To ba za a yi auren ba ma, balantana mu zo muna zargin juna da kai. Ba za a yi shi ba. Ni Alfa na haƙura da kai.
Ban da zuciya an watsar da ta in yi mai ba magana wai in watsar da ita ba ne, mutane ba su da fahimtar wani.
Ai ni ba dustbin ba ne da za a watsar da ni, wallahi na fi ƙarfin watsarwa.
Oho miki kuma.
Eh, na gaya maka dai da babban murya, wallahi na fi ƙarfin a watsar da ni.
Ai saboda daman baya wai a watsar da ke din ba ne sa nake so in ji shin menene damuwan. In ya so sai in fita, in kin canza ra'ayinki ba zan miki dole ba. Ni ba na yin soyayya fefe ba wai a min alfarma a soyayya. Kawai ina so in yi soyayya ne da daraja na domin na cancanta, ba wai dan alfarma ba ko a yi min kara ko kuma ina ce. Ba na irin wannan soyayya. Kawai ina so mu samu fahimtar juna da ke, ba wai damuwa na wai sai mun yi sulhu wai na mayance miki ba zan iya rayuwa da ke ba. No, shi sulhu alkhairi ne. And then ko babban bakin ciki na a ce wai mun yi break up da ke ban san me na miki ba. Ba abin da ya fi damuna ni kenan.
Daga ƙarshe dai Nura T-Boy ɗin ya nemi ɗaukin Sayyada Sadiya Haruna domin ta shigo ta gyara wannan magana ta soyayya, in ji Nura T-Boy ɗin. Tun da dama ita ta shiga ta ƙuƙƙulla duk abubuwan da suka faru a wannan soyayya.
Sadiya ta ma'aiki, Sayyada ta Rasulu, mai jiki duk bege, mai jiki duk zikiri. Yau mana da gare ki. Kamar yadda a last time kice kika sha min kan wannan dotan naki, dan Allah yau ma na zo gare ki. Dan Allah ki taimaka ki tuntuɓa min ita dan Allah. Na san ke kaɗai ce zaki isa ta ta yi, kuma ke ce zaki iya hana ta ta hannu. Dan Allah sai da ina so ki tuntuɓa min ita ta gaya mun me na mata. Kin ga tunda ta fito ta wannan maganar na shiga cikin tashin hankali, na kasa nutsuwa. Yau inda a ce ta ce min ga abin da na mata, so ina ga abin zai zo min da sauƙi, zan ta inda zan shawo kanta mu warware matsalan tamu. So amma ta fito ta ce ta ji wani abu, ita bata gaya min menene ba, ni ban san me aka yi ba, kuma ta yi shiru ta bar ni cikin zulumi. Na rasa da wanne zan ji, shin da sharan ɗin da ta yi zan ji ko kuma da wannan hayya hayya ɗin da mutane suke. Duk da dai ni duk abin da mutane suke ta wannan sautin aka ni ba ban damu da shi ba, saboda su mutane ɗabi'arsu ne haka, shiga abin da babu ruwansu. Ban gayyaci kowa cikin soyayyar mu ni da ita ba, ban ce wani ya zo ban shawara ba lokacin da na fara santa. Haka da na samu matsala ita bana buƙatar shawarar kowa. So duk wanda suke zuwa suna kafe kyamara suna ta zagi na, suna ta zage zage, waye waye haka suke so, duk ma me za su ce ni I don't care. Ni dai kawai soyayya ta kaɗai na sani. Wannan kuma kawai ya san meye soyayya shi kaɗai ne zai mun uzuri. So that ni bana ji bana gani akan santa. Saboda haka ni babu ruwana da zagin da za a yi mun, babu ruwana da abin da mutane za su faɗa, kansa ake ji. Ni dai kawai hanyar da zan surviving nake nema. Dan haka dan Allah dan Annabi Sayyada, dan Allah ki tuntuɓa min, ki shawo min kanta dan Allah, ta gaya min me na mata, sai mu zo mu warware. Amma bana jin daɗin yin na kasance ni kaɗai yanzu. Wallahi dan Allah Sayyada, na san Sayyada ke ta ma'aiki ce, duk sanda aka haɗa ke da Annabi sallallahu alaihi wasallam so za ki yi abu ko ba kya so. To dan Allah dan Annabi na haɗa ki da masoyinki. Dan Allah ki shawo min kan dotan nan taki, dan Allah ki mata magana, ta gaya min me na mata. Ya za ta yi min haka ta bar ni cikin damuwa? Abu ya haɗiye min yawa, kowa caca kowa.
Alfa Borno ta mayar da korar wannan magana ga Nura T-Boy, inda take cewa ko ƙanwarsa aka yi wa abin da yake shirin yi mata ba zai ji daɗi ba, balle ita da take mace. Saboda haka shi ta fa ta fita daga cikin sabgarsa, kar ya ƙara kula ta.
Babu ni babu kai. Ka je can Allah ya haɗa ka da
Mafi alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta Bature ya ce wai enough is enough. Kamar yadda mutane suke ta zage-zage, suke ta maganganu, ba ni da zuciya, mutum ya ce baya son ka, ka haƙura, waye waye waye. Abin da ke so mutane su fahimta ne shine, ni ba wai na cewa nai wai ba a sona na ce wai sai an so ni ba, no. A bisa adalci na rayuwa, abin da ke so mutane su fahimta a nan shine, idan ka tare da mutum, ko soyayya kuke ko ba soyayya kuke ba, inda kuna zama na mutunci na amana da shi, dare ɗaya kawai kaga ya tashi ya ce maka shi baya son ka, bai son zama da kai, saboda ka masa wani abu, ya ji wani abu. So kai fa fushi ba naka ba ne a lokacin ka ce to ni ma na rabu da kai tunda baka rayuwa da ni, ka rabu da shi. No, ba haka adalcin rayuwa yake ba. Dan ba tsakanin da Allah kake tare da shi ba. At least ka tsaya ka ji, to wani, ni na san ban ba komai ba, ba mu samu matsala da kai ba, ka fito ka ce baka so na, baka son rayuwa da ni. Dan Allah wani, ga mun me na maka. Shine adalcin rayuwa. Ka tambayi mutum me ka masa. Ai durƙusawa da ba gajiya ba ne. Sai ya gaya maka cewa wane, muna zo da kai bisa amana, na ji an ce kai kaza ko kayi min abu kaza. Dan adam ajizi ne, zaka iya kuskure, kuma baka san kayi mutum kuskure ba. Sai ya gaya maka, in na sulhu ne a sulhunta, aka ba shi haƙuri, in na ba da haƙuri ne. In abun ba zai daidaita ba, shikenan, sai ku haƙura. Allah ya kowa da rabansa. Ba zai a ce wai ba za ka rayu ba sai da wani za ka rayu, ba zai yi ba. Kafin ka haɗe shi kuma ya kake rayuwanka? So ba wai na rasa masoya ba ne, kuma wai ban da wanda zai so ni, kuma ban da zuciya wai a ita kaɗai ce waye a ko ta wani ban da zuciya ko kuma na mayance wani. No, wannan kawai dalilin yasa kuka ji ina roƙonta kuma ina tuntuɓar ta ta gaya min me na mata. So tun daga abin ya ci tara, shikenan, kawai ni ba zan ƙara fitowa ina tambaye ki ko ina roƙon ki gaya min me na miki ba. Ba wai rashin zuciya ba ne ba, kin gane? Kawai tsantsan soyayya ne dan Allah da kuma gujewa saba wannan kake tare da shi. So na ji tsoro da rashin jin daɗin cewa kin ce na miki abu, wani ko ban san me na miki ba. Shi sa kawai nake bin ki ina roƙon ki dan Allah ki gaya min me na miki. Idan abin gaskiya ne, sai a yi sulhu a daidaita a wuce wajen. In ko ba gaskiya ba ne, yan gulma ne ko munafunci ne a kawo don a shiga tsakanin da ke, sai in fayyace miki abin ki fahimce ni a wuce wajen. Shine kawai, ba wai mutum ya rasa wai wanda yake son shi ba ne kuma ya mayance ko bai da zuciya ne. No, ba haka ba ne. Mutane ya kamata ku fahimce ni, kun gane? So da saboda kawai ina so ki gane ni, tunda ba ki gaya min me na miki ba, shikenan. Kawai ina so ki sa a ranki cewa ni ban cutar da ke ba, kuma ina son ki ne tsakanin da Allah. Wannan kawai shi ne.
Daga ƙarshe dai magana ta zo wajen alƙaliya Sayyada Sadiya Haruna, inda ta yanke hukunci kamar haka.
Sannan mu yi haƙuri da maganganun mutane. Allah shi zuciya yake gani. Akwai wacce yake so ya aura, amma kuma yanzu sai yake fitowa a salon kar a sanar da ni, a bari sai bayan ya aure ni kafin zai sanar da ni. Ya yi min adalci? Za a yi masa aure, kin fuskanta? Yanzu haka ana shirin aurensa ne da wata, amma kuma har voice note ɗin shi ya dawo cewa baya son in sani, a bar maganan ya kasance a matsayin sirri. Kin gane? Ya kasance a matsayin sirri sai idan bayan ya aure ni kafin nan zai sanar da ni.
Idan ya aure wancan.
Zai fara auren wancan kafin daga baya.
Dota, wannan magana da kika gaya min akan Nura, kin tabbata haka ne? Kuma after this video zaki nuna min evidence in yadda da ke?
Mummy, zan iya koda yanzu.
It's just a question. No.
Zan nuna miki.
I know the reason why I ask you, saboda ni bana goyon bayan ƙarya.
Mummy, na taba miki karya?
Baki taba mun ba, shi yasa na faɗa a duniya su ji. Nura, abin da kai baka kyauta ba. Wannan zagi da komai da kake sha a kanta, wallahi tallahi ba komai ba ne. Amma wannan abin da kake ƙoƙarin yi mata, wai kuna soyayya da wata zaka aure ta kafin ka sanar da ita, me kake nufi? Bari in gaya maka, babu macen da za ta so soyayyanta ya ɓace balantane aure. Sannan ni ba za ka zama min da kanwa karamar bazaura ba. Nura, enough is enough, ka yi haƙuri a yi zumunci. Amma abin da zan gaya maka shine, dan Allah, babu soyayya kamar yadda ta faɗa kafin nan in faɗa opinion ɗina, ta ce ba kai ba ita. Muna maka fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya da wacce za ku aura. Ubangiji Allah ya albarkace ku da 'ya'ya na gari. Ita kuma idan tana da yiwuwan za ta musulunta, ko da kai ko babu kai, muna fatan alkhairi kuma muna mata kyakkyawan zato.
Kuma kai ma muna maka fatan alkhairi. Sannan ka san kai son ɗina ne. Wannan bidiyon da na yi, ba na yi wani don mu fara gaba, a'a. Muna nan relationship ɗinmu daga ni har kai har Alfa, za a yi zumunci, a yi ko ina, a taimaka ma juna, kuma za mu ma zo auren.
Momi, yi zumunci da waye?
Za mu yi, amma babu zancen soyayya.
Momi, yi zumunci da waye?
Babu zancen soyayya gani ba ki haƙuri.
Namijin da Wallahi tallahi.
Sorry, za a yi zumunci, no cry. No mind how zumunci akwai, amma A'a shi.
Ni wallahi ba zumunci.
Kai, wallahi ko haba, dan girman Allah, Maman Sadiq, afuwan ma kin sa ma ni ba na manta bai sallama. Assalamu alaikum. Wallahi gaskiya ni dai wallahi na kin bani mamaki wallahi. Yanzu akan karamar wannan yar karamar gulmar, a cikin gulma wannan nawa take? To ba ga irin ta ba. Kun ji irin abin da nake ga muku? Na gaya muku magulmata ne, munafukai ne za su shiga tsakanin da ita. Ni na san tun daga kin fito ta wannan magana, na san wallahi wani abu aka zo a ga miki wannan ba shi kenan ba, ko bai mata kara ya karya ba. Haba mumsin mu, haba mumsin mu, sai da karki bi bayanta, karki yadda wannan abin da ake faɗa. Ita ma na san bata fahimci wane ne ni ba, shi za har ta yadda da wannan magana da aka mata. Allah ai ko da hakan ta faru, na ga zan zo in gaya miki, Maman Sadiq. Dan Allah ki ne ɗaukar gulmar mutanen da suka kawo miki. Ni inda a cikin san irin abubuwan da suke zuwa suke gaya mun ko da a ce ni yaro ne kuma ban san me nake yi ba, ban da hangen nesa, da tunan na da yin.